A mafarki na, eh, a mafarki na. A mafarki na, eh, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na.
Ba kowa a gidan ne wai ba ko yaya ne ya ake ciki?
Malam, lafiya kuwa?
Ai lafiyar kenan kuma lafiyar ce ta kawo haka.
A'a, ban gane ka ba ne ba.
Au.
Ban kawai ka shigo wa mutane gida ko sallama babu?
Ke tun da kike a tarihin rayuwarki kin taɓa jin an ce masu gida sun shigo ma sun yi sallama yanzu za su shiga gidan ubansu?
Gidan?
Ubana.
Wani ubanka?
A'a, wai kada a ce ke ce yanzu mata a cikin gidan nan.
Kwarai kuwa.
To, ya yi daidai to ni ne ɗan baba ba, in kika ji ana ɗan baba.
Ɗan malam?
Eh.
To ban ga kayi kama da malam ba.
In kika ji an ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, ai mu ne! Na gaya miki mu ne!
Daga ina?
A, kin ga, ki sai daga ina nake? Daga mai mujiya nake.
A'a.
Na ci tafa na ci hirji na ci jibiya da kike gani na nan.
A ina nake ji mai mujiya ma ya Allah.
Allah ya dawo da ni dai na dawo.
A'a.
Ɗan malam ya dawo cikin gidan ubansa.
Yanzu dai fita za ka yi sai na kira malam in ya nuna ya san ka. Ba zai yiwu kawai ka shigo min cikin gida ina zaune ba.
Kin yi saɓo ki istighfari tun yanzu. Kin taɓa ganin an kori ɗa a gidan ubansa?
A'a, ni dai kan za a gano. Ban san ka ba fa malam, kuma ba a ban labarin za aka zo ko yaya ba.
Ai ina. Ai zama duk mai naƙuda ta samu katifa ta ce nan gani sai na haife nan ku gidan ubana zama duk wallahi ba inda za ni.
Malam!
Ki fito ki kawo abinci na na rana in ci na kwaso hanya ma.
Daga zuwa?
A'a. Me kika zo yi gidan ne? Ki girka mana mu ci mu ƙoshi mu sha ruwa mu kwanta mu huta don yanzu hutu muka dawo gida ai.
Ha, lallai dai kam. Malam fa ni gaskiya ba zan yarda ba. Ban yarda da kai ba.
Ba ki yarda da ni ba?
Yawwa.
Ba ki yarda da ni ba?
Baka ma ban baka ma kama da malam ba.
To ɗaki zan shiga ma in kwanta in huta.
Wani ɗakin?
Ɗakin mu!
Wani ɗakin?
‘Yar uwa rabin jiki.
Ya aka yi ne?
Ina za ki je ne haka na ga kin ci kwalliya haka kin yi make-up ɗinki haka kamar za ki tafi Lagos.
Kai, ai in gaya maka, kasuwa ce za a buga ta wacce ba a taɓa buga irin ta ba. Kai ka yi kuɗi fa.
Tun yanzu ma bari in fara dariya.
Wai, kanka ka warke kawai ka yi dariya.
Alƙawari ɗaya za ki mun, ni waya kawai nake so ki canja mun.
Na waya, kai waya kawai kake so?
Eh.
To ai in gaya maka, ba ma waya ba. Duk abin da baka taɓa tunani ba sai ka same shi akan wannan sabgar da za a buga. Kai na kusa da kai ma sai ya san ka samu kuɗi.
Sista, bari in tambaye ki mana dan Allah. Wa ita wannan matar buhun shinkafan nan haka kike fama da ita a gidan nan ta bi ta sa mana ido ta tsane mu?
Kai ma ka faɗa. A kai ma ka faɗa wannan matar? Wannan matar? Ai in gaya maka sa idon da take yi min a cikin gidan nan.
Eh.
Har gwara ma a yi min a waje. Wannan ai ta bi ta takura min ta takura wa rayuwata. Dan ma wallahi ni daidai nake da ita. Warki ce ni daidai kugun kowa in gaya maka. Wallahi kar ka saurara mata. Ai bari.
Dan ma babanmu yana son mu, yana ɗaure mana gindi.
Wallahi.
Baya bari ta raina ni in gaya maka. Idan ta zo tana yi min abu, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Yanzu kin san me abin yi? Ai dole tunda muna cikin gidan nan ne ma Allah ya dada ni na dawo ko? To ai dole mu ɗau mataki a cikin gidan nan, ba za mu taɓa zuba ido mu ga abubuwa yana faruwa da mu ba mahaifiyarmu ba ta sa mu a gaba ta sa mana ido ta tsane mu, ƙarya take.
Ƙwarai. To, kai me kake ganin za a yi?
Kawai mu haɗa ta da 'yan daba su sassara mana ita.
Shi ne daidai boka.
In kuma ba haka ba mu mata shegen duka da kanmu.
Ai a sassara ta. Ai wallahi abinda za mu yi mata kenan.
Shi hakan ma yayi.
Ha, matsokaci.
A mafarki na, a mafarki na.
A to. Waye a ciki? Baba ne ko sistan ma oho. Sista! Kin san fa ka'idan mu dan Allah ki fito. In baban ne ma ka fito dan Allah. Kai. Sista! Kai, sista! Kai, kai. Aisha! Baba! Oh, na gane wacce take ciki. Ai daga gani ma ita ce wallahi. Ita ce. Wannan masifa da mai taikama kuna da ka'idar ku Allah ana kakkarya muku doka a cikin gida kai da gidan ubanka. To ki fito.
Fito.
Ki fito. Baiwar Allah. Ba fa a mana haka a cikin gidan nan fa. Mu fa ka'ida ce fa da mu fa a cikin gidan nan fa. Mutum ko kai dan gida ne baka wuce minti 5 a cikin banɗaki. Ko fitsari za ka yi, ko kashi za ka yi, ko wanka za ka yi. Ki daina mana haka fa gaskiya. Kina ji ina ta kwankwasa ƙofa ana ta magana kin yi shiru kamar wacce take naƙuda a banɗaki.
A
Ko kallo baka ishe ni.
Wallahi a'a.
Ko ubanku ma bai ishe ni kallo balle ya ce kai da kanka.
Ubanwa. Ubanwa. Uba fa bai fi uba ba fa in gaya miki fa. Ke fa ba uwar mu bace fa, dole in rama zagin da kike min, na rantse da Allah zaki zo. Kai. Lalle ma matan nan. Ko ubanmu to bari sista ta zo in gaya mata duk abin da kika yi, wallahi Allah sai mun rama. Kawai mutum yana jin fitsari ni na san wallahi Allah na rantse da Allah na so in mare ta ma. In baban ya zo in faɗi dalili zagin sa tai na da ke ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ. DJ.
Asabe?
Tun ɗazu na zo ina ta magana ina ta sallama baki magana ba. Ne haka?
Asabe kenan. Lafiya ba lafiya ba Asabe.
Tunanin me kike yi haka?
‘Ya'yan miji ma kaɗai ai sun sa ni gaba. Kuma kin ga malam baya cewa komai. Yaya ba zan zaki ganni cikin wannan halin ba. Ya ba zan yi tunani ba.
Ayya, wannan ai ba wani abun ba ne ba. Ita dama rayuwar aure ta gaji haka. Kuma ki tuna ita aure biyayya ne. Aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Haka za ki dinga yin haƙuri.
Ni dai kawai tunanina damuwa na yaran nan su canza su zama mutanen kirki. Da ma malam ɗin zai dinga gaya musu. Shi ma ai yaran za su gane. Amma ni kaɗai nake faɗa fa. Sai dai ku taya ni da addu'a dai.
Haka ne, ki dinga addu'a ba komai. Ba komai, ki dage da addu'a, duk mutum abin da yake a rayuwarsa in dai yana addu'a zai ci ribar rayuwa. Allah ya
To shi kenan, Allah ya sa mu dace.
To amin summa amin.
Na gode Asabe.
Amin summa.
Sista wayan nan wallahi ta mun kyau sosai. Na gode fa.
Wai sai dai ku ta warka zaman ku ni ko ta irin wacce ake ɗan ganin Saudiya ai a.
Ai baba ka sha kurumin ka kafi ƙarfin waya.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya.
Wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla. Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.